Da sake kasancewa a cikin shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar. A ranar Laraban nan ce 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky na garin Kaduna suka gudanar da gagarumar muzaharar Free Zakzaky, in ji wakilinmu Musa Suleiman Bala.
A ranar Laraba ne 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky na garin Kaduna suka gudanar da gagarumar muzahara. An fara muzaharar ne daga Gwamna Road kan babban titin Kaduna zuwa Abuja. A wannan karon ma an fara muzaharar lafiya an kuma tashi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Suleiman Bala, Almizan TV a Kaduna.
Sisters Forum ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky na Yola sun gudanar da maulidin katama na Sayyida Fadima alaiha salam, in ji wakilin Auwal Sabati Yola.
An fara maulidin ne da karanto huɗubar Sayyida Fatima salamullah alaiha. Daga nan sai wakilin 'yan uwa na Yola, wato Malam Abdulrahman A. Abubakar Yola, ya yi jawabin a taƙaice akan tarihin Sayyida Fatima salamullah alaiha. Ya kuma taɓo abin da ya shafi imani, inda ya ce imani ba a rigan sawa yake ba, imani a zuciya take. Hakanan ya taɓo ibada a wannan wata mai albarka, wato watan Rajab. Sannan ya ƙara da cewa kada 'yan uwa su shagaltu da kallon Arewa 24 saboda American ce suka kawo shi saboda lalata arewacin ƙasar nan da yankin Afirka. Sannan ya ce ya kamata 'yan uwa su ƙara ƙoƙari gurin ayyukan wannan wata na Rajab. Ya ƙara jan hankalin masu manyan waya kar su ɓata lokaci gurin Facebook, WhatsApp. Ya kamata su sauke littafin Mafatihul Jinan, wato makullin aljanna, saboda ayyukan ibada. Daga ƙarshe Malam ya yanka alkaki aka rufe taron da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, ni Auwal Sabati, Almizan TV, daga Yola a jihar Adamawa a tarayyar Najeriya.
Masarautar Bauchi ta yi naɗin sabbin sarakuna masu matsayin littattafai guda 57. Naɗin sarautar, wanda ya gudana a ranar Talatar nan a fadar Mai Martaba Sarkin Bauchi, in ji wakilinmu Lawal K. Madaki.
Masarautar ta Bauchi ta yi wannan naɗi ne na sarakuna masu matsayin littattafai guda 57 a ranar Talata 16 ga watan Fabrairu hijira 2021. Da yake gabatar da jawabi jim kaɗan bayan gabatar da naɗin nasu, Sarkin Bauchi Dr. Lurwanu Suleiman Adamu ya gargaɗi masu riƙe da masarautun gargajiya a yankin da su guji duk wani nau'in zalunci, musamman ƙwacen gonakan talakawa. A nan ne ma har sarkin ya yi rantsuwa da Allah inda ke cewa, "Wallahi wallahi duk wanda muka samu da wani nau'i na zalunci to ya kuka da kansa." Sannan daga bisani sarkin ya yi kira ga sarakuna da su guji saukar da baƙi haka barkatai ba bisa ƙa'ida ba, musamman a irin wannan lokaci da ake ciki na matsalar tsaro. Sarkin ya ci gaba da kira ga al'ummar jihar da su kasance masu gabatar da addu'o'i na musamman domin samun ɗorewar zaman lafiya a wannan ƙasa namu. Saboda haka ya kira ga al'umman masarautar nasa da su ci gaba da addu'o'i a masallatai da coci-coci domin samun wanzuwar zaman lafiya a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K. Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoton shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim ke cewa mu haɗa wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Bisalam.